Gidan mahaifina bayan sallar isha? Idan haramun ne, ko ina da buƙata zan iya shiga saboda na girma?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wanda ya hana wani ya shiga gidan mahaifinsa a kowane lokaci ya ga dama ya shiga. Amma abin da aka ce, akwai lokutan da sai ka nemi izini guda uku. Shine bayan sallan asuba da tsakiyar rana lokacin da ake baccin rana da bayan sallan isha. So wasu ne ba sa fahimta salatu aurati lakum. Al'aura guda uku ba ana nufin ba za a shiga ba, su nemi izini. Har waɗanda ma ba su zama balagaggu ba aka ce su nemi izini. Saboda haka neman izini ake nufi. Amma ma gidan mahaifinka ai gidan muharramanka ne, sai ba za ka shiga ba. Na'am.
Tambayar shi na biyu yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene halaccin sunan Dardisu? Muna son sanin hukuncin saka wannan suna da kuma tarihin shi.
Ban san tarihinsa ba, ban san ma'anansa ba. Dardisu zai bincika.
Wannan mai tambaya yana yi wa malam fata alkhairi, shawari yake nema a gurin malam. Magana tana da tsawo gaskiya, amma yana nufin cewa akwai wacce yake so ya aura, har sun samu fahimtar juna da mahaifin shi, ya ba shi goyon baya a farkon al'amari. To daga baya sai mahaifin sai ya nuna rashin goyon bayan shi, ya nuna lallai sai dai auri 'yar abokin shi. Kuma ya ce ya ta farkon ta fi waccar tarbiyya kuma daidai da shi ne, ma'ana talaka ce daidai da shi. Amma 'yar wacce mahaifin shi yake so ya aura tana da 'yar mai kuɗi ce. So duka danginsu sun ƙi, kuma yana da mahaifin shi yana da wa. Idan ya gaya wa wan zai iya yi wa mahaifin shi magana, amma kuma mahaifin shi zai iya fushi da shi har ma ya iya daina masa magana. Shi ne yake neman shawarin malam.
To shawari kawai shine ya ƙoƙari yadda zai gamsar da mahaifin ko ya sa manya a ciki, baffanunsa ko kuma wasu abokanin mahaifin. Idan sun gamsu a hakan shi kenan. In kuma sun ƙi gamsuwa, ya yi tawakkali ga Allah akan ya yi fushi da mahaifinsa. Gara ya aure ta in dai ba ta da tarbiyya ba ne kwata-kwata. Saboda haka wannan yana buƙatan bi a sannu a sannu har zuwa ya gamsar da su insha Allah, kada ya gaggawa. Sai me?
Neman addu'o'i ne da kuma
Masu addu'o'i, Allah ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi. Za ku yi haƙuri, ina ganin tambayoyin bakin nan. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi a nan kullum a wurin karatu, gidan mansa yanzu haka yana ci da wuta. Za mu masa addu'a, Ubangiji ta'ala ya taƙaita asara ɗin. Allah ta'ala ya taƙaita asara, asaran da aka yi kuma Allah ya maida asara. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.